Ɗaya daga cikin aminan gidan Alhaji Bala Abubakar Musawa ya ba da tallafin kayan azumi na sama da naira miliyan 20. A Lahadi 3 ga watan 4 shekara ta 2022, mataimakin shugaban jam'iyyar APC na jihar Katsina Alhaji Bala Abubakar Musawa ya jagoranci raba kayan tallafin, wanda ɗaya daga cikin aminan gidan Honorable Hamza Sule Faskari, kwamishinan ma'aikatar kula da muhalli ta jihar Katsina, ya ba da. Rana ta farko Alhaji Bala Abubakar Musa ya raba tallafin sama da naira miliyan 5 ga shugabannin jam'iyyar APC na shiyar Funtua baki ɗaya, tun daga matakin shiya na ƙaramar hukumar zuwa matakin mazaɓu. Da yake gabatar da jawabinsa yayin da yake raba tallafin, Alhaji Bala Abubakar Musawa ya ƙara jawo hankalin shugabannin jami'a kan su kula tare da kare mutuncin wanda yake kare musu mutunci.
Mun fara da na ƙaramar hukumar Musa, wanda 'yan ƙaramar hukumar Musa da Matazu muka rabas. Kuma dama mun ce duk wannan ranakun ko kuma duk wannan kwanakin namu da wannan runhunan da wannan kujerun ba za a ɗauke su ba, saboda kullum muna da ɗan abubuwan da za mu yi na arziki, na rabawa na arziki daga nan har azumin nan ya nisa. Kuma babban saƙonmu da fatanmu shine duk abin da za mu raba muna kira ga 'yan uwanmu, in an je a riƙa 'yan wasu, kuma a riƙa roƙon addu'a na Allah ya ba mu zaman lahiya. Wannan wata dukkan mu musulmai da ke azumi bakuna mu ne masu albarka, muna tabbaci in Allah ya yarda addu'o'in da za a yi, wannan bala'o'in da muke da shi na cika duniya, tunda ba jihar Katsina ba ne ko Kaduna ko Kebbi, a duka ne, in Allah da Allah zai yaye mu. Su ta kuma sadaka da kyauta da sada zumunci da irin waɗannan abubuwan, malamai da yawa da hadisai sun tabbatar da cewa suna yaye irin waɗannan bala'o'in. Shi sanya dole kowa ya koma ga Allah. Duk abin da za mu yi na dubara da hikima na rayuwa yadda za a yi a samu a gwamnatance da menene, to kila dai irin abin nan kusan ƙarya ta ƙare, ko mu dunkule mu koma ga Ubangiji. Ubangiji sai ya yaye mana ko mu dawo mu zauna lahiya. Allah ya taimake mu a gwamnatin jam'iyyar APC, in ban da wannan 'yan matsalar ta tsaro, ko da yake ba a ce mata 'yan matsala, matsalar tsaro, amma na tabbatar da wannan shekarun da ba sai mun yi kamfen ba a wurare da yawa. Amma dai Allah baya barin mutum ba aikin yi. Allah ya jarabce mu da wannan hitina ta tsaro, muna fata Allah shi yaye mana. Allah mun karaya, ba mu da ƙarfi, ba mu da wani iko, roƙonmu Allah ka yaye mana. Kamar yadda na ce, a watan azumi akwai mutanen da muke kira aminan gidan Bala. Kullum sukan ƙoƙari su kawo wasu abubuwa na arziki ta hannun Balan, ba Balan ke ba da ba, amma dai aminan shi na gidan sukan yi ƙoƙari da watan ya kama, kaga kowa na ƙoƙarin ta hannuna wani saƙon ya zo, wani na ƙaramar hukumar mu ne, wani na Musa Matazu ne, wani kuma na zone ɗin ne. Tun daga wancan lokaci da muka shugabanci mutane a wannan zone ɗin, har yanzu al'ada bata sauka ba. Mutane na ƙoƙari duk abin da suka samu su ba da ta hannunmu, saboda saƙon na kaiwa. Ni kuma shugabannin da muke tafiya da su, in aka ba su suna kaiwa. Amma dai wannan karo da wannan bana shine mu yi bayanin, saboda kowa aka gayyace shi taron ya dage ya riƙa zuwa, kuma mu aje lokaci. Shi sanya saƙon ma da za a ba da, duk wanda bai zo ma kada ya tsaya an san ma wani. A kowa ya tako garin Musawa ya zo ya anshi abin shi, don saboda gobe an sake kira kowa ya zo. Bai yiwuwa mutum ya zauna gidan shi, abin arziki za a ba da na kuɗi, kawai kana zaune dai kaga an kai. Ita siyasa wannan zirga-zirgar ma da ake daɗin shi ake ji. Wani zai taho daga Sabo ya wuto Malumfashi a ce me ake, wannan labarin kawai ya kai mai na abin arziki ne. Wani zai taho daga Matazu zuwa Huntuwa, wajen wucewa za a riƙa ganin muna ta gittayya. Za a san jam'iyyar na da rai, tana motsi, ba matata ba ce. Duk lokacin da ka ji jam'iyya ba ta motsi, ba ta girgiza irin sauran jam'iyyun nan, to babu rai. Amma mu ta mu rai ke gare ta. Shi za ka ji tana wuntsule wuntsule ta menene, to ana tabbacin cewa tana da rai isasshe. Saboda haka nan dukkan zirga-zirgar nan abin alheri ne gare mu, balle irin wannan wanda zuwa za ka yi ka anshi wani abu, wani abin da kuma zai taimaka ma kuma ya taimaka ma jam'iyyar a inda ka fito. Saboda haka nan ni ina ba da kyakkyawan shawarar cewa duk wanda ya zo wannan saƙo ya isa, in ya tsaya ya anshi nashi, wanda suka iso makare kuma in muka yi ƙoƙari muka sa lokaci ƙarfe kaza, in Allah da za mu daure mu ga mun fara a daidai wannan lokaci, saboda kowa hidimar shi yanko ya taho, musamman yanzu yadda ake kamfen na ƙananan hukumomi, wasu da yawa suna da uzurori daga ƙananan hukumominsu. Shi sa muka ɗauka ƙarfe 10 na in Allah da za mu yi, kuma ba za mu canza ba. Allah shi ta da mu lahiya. Babban saƙon yau shine daga ɗaya daga cikin aminan gidan Bala Abubakar, shine mai girma kwamishinan muhalli Alhaji Hamza Sule Faskari, Wamban Faskari, wanda ba bako ba ne ga wannan shugabanci ko kuma ga wannan shugabanni nawa. Mun je bayan an zaɓe mu, shine na farko da ya ɗan fara ba mu wani abu a Katsina, in za a iya tunawa.
Kuma ina tsammanin har yanzu ma ba a ƙara ce mu dai ga wani abun ba. To cikin ikon Allah kuma azumi ya kama, dama al'ada shi ma yin azumin ya kama yana ɗaya daga cikin manyan aminan gidan Bala. Saboda haka nan ya ƙara tallafa ma shugabannin jam'iyya, sannan mu taho ga sauran mutane. Duka abin da za a yi dai ake wayar da jam'iyyar za a hita kunya, za a rage wa mai girma gwamna ayyuka. Bai yiwa ya baka makami, ya baka wasu abubuwa, kuma ka san kana samu, amma kullum ƙofa ka kulle, wayoyinka buɗe, shugabannin jam'iyya ba samu ba. Amma dai in Allah ya yarda da yake gobe saurin zuwa ke gare ta, duk wanda kake gani bai taimake mu ba ko bai sanya mu ciki ba, mu ma ba za mu ji kunyar ya kashi ba lokacin yaƙin yayi, kuma ba za mu ji kunyar hitowa mu gaya ma mutane irin amfanin da muka ci ko muke ci daga shugabanni. Ko muna fata Allah kada ya sa shaidan ya mantar da mu kan waɗanda ke son mu da waɗanda ke taimakon mu. Duk ɗan adam ba abin da ke daban haushi butulci. Wane ya ta kayanka yau bara babu gwamnati, ba za a zaɓi ba, ba wanda ya ba mu geran shi ko sukarin shi ko wani abu, aka ƙyale mu shugabannin jam'iyya. Sai ma a wannan lokaci aka yi tallar cewa sauke mu za a yi, ƙato bayan ƙato za a yi. Wanda suka dango goyon bayan mu suka ruwa mana, aka dai Allah ba mu sa'a maka tsallake. Aka ce mu dai za mu ƙara yanke ma jam'iyyar APC hukunci kan mutanen shugabanni. So da waɗancan wanda suka yaƙe mu da waɗanda muke tare da su, muna nan muna kallo. Kuma in Allah da muna ta roƙo kada shaiɗan, dan mantuwa daga shaiɗan take, kada ya mantar da mu cewa waɗanda suka so mu mu ƙi su yanzu. A tunda ba so mu samu irin wannan damar ba, kama shigo gidan a matsayin ka da mai mukami shi ake wa bakin ciki, ba ma zaɓen ba. Saboda haka nan, don Allah don Annabi, shugabanninmu na jam'iyya ya kamata mu ƙara tuna ma kanmu. Na biyu, duk siyasar da ake a Funtuwa Zone, kamar yadda mai gabatarwa ya ce, daga nan ake ɗaukar darasi. Sai ka ji mun raba abu, sannan yan Katsina Zone da Daura Zone za ka ji sun ce to su ma wani yayi kaza, mu ma nan in ba a yi ba. To tun da aka ta wannan shekarun 8 za ga daga Funtuwa Zone ake ɗaukar alƙaluma. Shi sa ba mu yin ƙasa a gwiwa duk lokacin da muka ga abin arziki muke tallatawa, saboda wasu su koyi. Ba wai tallata a tunda siyasa ce, kuma dan a hidi biri ke ɓanna. In ba dan a hidin babu dalilin da zai ya hidi iyakar cikin shi ya tahiya tai. Amma dan ya hidi ko gonai baba ya shiga, kaga ya yi ɓanna, ya san ba ci zai ba, amma dai zai yi ɓannar da yawa. Saboda haka nan muna yin wannan abubuwa ne dan masu koyi, tunda abin arziki ne, abin alheri ne, su koyi. Waɗanda kuma su kai ga ba mu ba, mu roƙa su ba mu. Mu ma akwai na ƙasan mu. Duk wanda ya gani na in shugaban na ƙarshen da ya mukami a wannan wurin shine shugaban ward. Yanzu waɗanda ke son ɗan gero da sukari daga wurin shi, saboda suna kallon an zaɓe shi, suna da yawa. Saboda haka nan idan ba a hito aka riƙa cewa a ba mu ba, ko kuma tunda wasu da yawa ma ba albashi ke akwai ba, yadda wannan hanyoyin ne. So in aka ce kuma sun toshe, to ta ina za a kai?
A jawabin da ya gabatar na godiya a madadin shugaban jam'iyyar APC na shiyar Funtuwa da suka amfana da tallafin, Eskon jam'iyyar APC na jiha daga karamar hukumar Kafur, Alhaji Sama'ila Sabuwar Ƙasa, ya gode ma Honorable Hamza Sule Faskari akan yadda yake taimakon al'umma. Kazalika shi ma da yake gabatar da jawabin sa madadin shugabannin matasa na ƙananan hukumin shiyar Funtuwa da suka amfana da tallafin, Alhaji Aminu Ubala Funtuwa ya yi godiya tare da yaba ma Honorable Hamza Sule Faskari akan yadda ya zama na ɗaya a shiyar wajen taimaka ma jam'iyya da al'umma baki ɗaya.
Da suka amfana da wannan tallafi na aminan gidan Bala Abu Musa, muna godiya kuma muna isar da saƙon godiyarmu da mai girma Wamban Faskari, kwamishina na muhalli Alhaji Hamza Sule, bisa ga irin yadda yake riƙe da jam'iyya tun ba yau ba. Da irin wannan lokacin, kamar yadda mai girma deputy chairman ya faɗi, da irin wannan lokacin in yayi a wannan gidan, mu shaida ne, haka ake jera kwanaki ana irin waɗannan rabe-rabe na alkhairi domin riƙe jam'iyya. Wannan shi ke ƙara motivating, yake ƙara mana karsashi da jin daɗi na jin cewa har yanzu jam'iyyar APC na existing a jihar Katsina. Kuma wannan shine siyasa. Ya kamata duk masu riƙe da madafun iko na kujeru daban-daban su rinƙa yin koyi da Hamza Sule Faskari.
Ita ma ta jawabin a madadin shugabannin mata na jam'iyyar da shiyar Funtuwa da suka amfana da tallafin, Hajiya Saratu Danja, ta yaba tare da gode ma Honorable Hamza Sule Faskari akan yadda yake taimakon matan jam'iyyar. Taron ba da tallafin dai ya samu halartar tsohon shugaban jam'iyyar APC na ƙaramar hukumar Musawa da shugabannin jam'iyyar APC na shiyar Funtuwa baki ɗaya da shugabannin matasa na jam'iyyar APC na shiyar Funtuwa da dai sauransu. Abdulrahman Kabirjani, Mobile Media Group.